Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na huɗu. Wata kuma sai ta mata gori akan wani abu da ya taɓa haɗa su. Gaba ɗaya abincin ko mutum ɗaya ba zai ƙoshi ba, amma ta haɗa rigima da faɗa ga yara. Haka dai ta dinga yi har ta bar musu. Tana komawa ɗakin, ta samu Abbati ya bawa 'yan ɗakin sauran abincin da ta ajiye. Tsayawa ta yi tana kallon su da har sun daka wawa, suna dariya ganin ta shigo. Lokaci ɗaya wani abu mai kama da malolo ya tsaya mata, sosai zuciyarta ke mata zafi. Ta kalli Abbati, ta kalli gurin da aka danƙwarar da robar abincin. Ta ce duk wanda ya san ya ci wannan abincin, wallahi wuta balbal ban yafe ba, kuma Allah ya isa, shegu mayu kawai. Ta fashe da kuka. Kowa ya san halinta na rowa, shi kansa Abbatin ya san za a yi haka. Jin kowa bai ce komai ba ne, ta bar ɗakin da sauri tana kuka. Abbati ya fita da kansa ya samo musu omo, sannan ya ƙarasa bakin famfon, ya fara wankinsa ko ta kanta bai bi ba. Yana cikin yi sai gata ta ƙaraso kamar komai bai faru ba. Ta sa hannu tana ɗaurayewa. Suna wankin tana bashi labarin yanzu Uncle Mugu ya zo gidan nan. Ya tambaye ta ta faɗa masa ta ce a'a. Har suka gama suka shanya a ƙasa kafin ya cika bokiti ya bata, ya ce ta je ta yi wanka. Ta sa kayan da aka bata na gurin Alhaji domin yana so yau su fita ne ko za a samu kasuwa. Shi ma ya cika bokiti ya bi bayanta, ko da ya je ɗakin ya samu ta shiga wankan. Yana kwance, yana ta tunanin irin dukan da Gali ya yi musu ranar. Kawai so yake ya rama, ko ma ta yaya ne, domin ya tsani mutumin, kuma yana da burin ramuwa a kansa. Kuma Anti Hinde ma sai ya rama mata, ko kuma idan suka cika burinsu na sayan gida su ɗauko ta su dawo da ita gidansu. Yana cikin haka ya ga ta fito daga wankan, babu ko riga a jikinta, bayanta ma wani gurin bai samu ruwa ba. Ya ce, me kika yi haka? Mai ka ga na yi haka? Wannan dai ba wanka kika yi ba Abida, kalli jikinki fa, wani gurin ma bai samu ruwa ba. To ni haka na ga damar yi. Abbati kana da sa ido fa, ina ruwanka ne, jikinka ko nawa? Haba dan Allah, ba fa na son saka ido. Ko kai ma ba haka kake yin naka ba? Ta faɗa, tana ƙoƙarin sakko da jakan da sabbin kayan suke ciki. A garin sakko da su, sai ga wannan dalolin sun zubo, kasancewar cikin haushin abun da ya yi mata take. Bakin jakar a buɗe yake, yasa tana ja suka zubo. Mutum uku ne kawai a ɗakin, su ma duk hankalinsu baya nan. Hakan ya sa har ta kwashe babu wanda ya kula, jikinta har rawa yake yi, Allah ma ya sa a ɗaure suke. Abbati ya karɓi jakar ya fito mata da kayan, sannan ya zuge jakar ya ɓoye ta, shi ma ya shiga wankan. Bai daɗe ba ya fito, ya shirya ya hau gadon ya samu ta yi matashin kai da jakar. Motsinsa ne ya tashe ta, ta tashi zaune. Ya ce yunwa nake ji, zo mu je mu ci abinci. Hararsa ta yi kawai, ta sake komawa kwanciyarta, dukan ta yi a ƙafa, ta tashi da zagi. Ya yi saurin sauka yana dariya ya fita. Yau tun safe ma'aikatan yin katin zaɓe suka ƙaraso gidan, dama tun ba yanzu ba ake ta jaddada musu cewar kowa ya yi katin zaɓe saboda zaɓen da za a yi na wannan lokacin. Duk da cewar zukatan 'yan gidan cike yake da ƙaunar ɗan takarar nasu, amma hakan bai hana Baba Manu tattara manyan yana sake sanar da su muhimmancin yin katin zaɓe da kuma zaɓar Alhaji Madu akan Alhaji Sadau ba. Nan yake ƙara jaddada musu irin alƙawuran da Alhaji Madu ɗin ya yi musu idan har ya ci wannan zaɓen, domin wannan ne karo na farko da ya tsaya neman gwamnan garin Yalwa. Cikin alkhairin da ya yi kuwa har da gina musu sabon gida da kawo musu ma'aikata na kowanne ɓangare da inganta lafiyarsu, abinci sai wanda suka zaɓa. Sannan za a samar musu da aikin yi ga mazan da suka yi aure ko da iya sakandire mutum ya tsaya. Alƙawura kala daban-daban. Hakan ne ya sa yau gidan cika zai yi sosai, domin kowa da yake ɗan gidan zai zo, daga kan matan auren da mazajen nasu. Duk da kuwa abun a bayyane yake, cewar abokin takarar tasa Sadau ya fi Madu ɗin masoya, amma dai Manu ya ce wannan ba komai ba ne. Abbati ne kaɗai ya kai yin katin zaɓe, Abida an ce bata kai ba, hakan ya sa bata ma zo kan layi ba. Shi kuwa tuntuni ya hau layi, kana ganin yadda ake gabatar da abun, ka san kowa na muradin abun har cikin ransa, bakin kowa a washe, saboda Alhaji Madu zai ci zaɓe. Layi na zuwa kansa ya je, aka yi masa tambayoyi ya amsa, aka yi hoto kafin suka sallame shi. Ya juyo zai tafi, idonsa ya sauka akan jakar mata mai yin katin zaɓen, a buɗe jakar take. Hakan ya sa idanunsa suka hango masa kuɗin da ke ciki. Idan suka ga kuɗi, hannunsu har ƙaiƙayi yake, jikinsu ya kama rawa. Hakan ya sa nan take hankalinsa ya tashi, ya zuba wa jakar ido, har sai da na bayansa ya yi masa magana. A layin mata ya hango Anti Hinde tana kiran sunansa.
Hakan ya sa ya ƙarasa gurin hankalinsa a rabe. Ta ce, "Ina Abida?" "Tana ɗaki." "To bari na gama, ina son za mu yi magana. Zan same ku a ɗakin?" Ya ɗaga kai yana barin wurin. Yana shiga ɗaki, ya samu Abida da sauran mazan ɗakin da suka yi nasu suna hira. Suna yi tana shan kunun da aka yi yau a gidan. Zama ya yi duk jikinsa ya yi sanyi. Ta sauko ta dube shi cikin farin ciki. Ta ce, "Ka yi naka ko?" Abbati ya amsa a sanye. Ta sake cewa, "Ai insha Allahu sai Alhaji Madu ya ci wannan zaɓen ko ba a so." Wani daga cikin 'yan ɗakin ya ce, "Ai kamar ya ci an gama ne. Mutumin da yake tausayin mu, ai shi ma Allah zai tausaya masa." Abbati ya miƙe tsaye ya ce, "Zo." Babu musu ta biyo bayansa domin ita ma ta ga yanayin nasa. Nan ya faɗa mata abin da ke ci masa rai. Ta ƙarasa kurɓe sauran kunun kafin ta ce, "Da yawa kuɗin?" Ya amsa da cewa, "Sosai fa, don baki gansu ba ne." Ta ce, "Mu je gurin." Haka suka kama hanya. Suna isa gurin sai ga Anti Hinde tana kiransu. Gefe suka koma. Abida ta ce, "Saboda abin da ya faru ne Uncle Mugu ya dake ki har bakinki ya fashe ko?" Ta yi murmushi kawai ta ce, "Ina jin ku. A ina kuke samun kuɗi da za ku dinga kawo min ajiya?" Ta faɗi maganar da ta fi tsaya mata. Lokaci ɗaya suka yi magana da ido, domin kuwa sun sauya shawara. Gara su ajiye kuɗinsu a gurinsu har su cika burinsu na sayen gida su koma can da rayuwa, su samu ‘yancin kansu. Abida ta ce, "Anti, dama fa lokacin da Alhaji Madu ya zo ne ya yarda wayarsa na gani na bashi, shi ne fa ya min kyautar kuɗi masu yawa, kuma ya ce duk lokacin da ya zo zai riƙa bani. Hakan ya sa muka ce za mu kawo ki ajiye mana, shi ne wancan mugun ya dake mu, ai wallahi muddin na kinga ya isa ba wannan na tambaye ki ba." Ta katse ta daga hasashen da ta kinkimo. "To yanzu ina kuɗin, kuma me za ku yi da shi?" "Suna nan a ajiye, muna son sayan kaya ko wani abu." Ta ce, "To ku bar kuɗinku a wajenku ko da za ku sayi wani abun, kuma na ji daɗi da abun da kika yi. Kar ku zama mutane masu son kanku da son abun hannun wasu. Ku dage ku nemi naku, Allah zai taimake ku. Ku bar ganin kun taso daga wannan gidan. Ba komai ba ne a gurin Ubangiji ya zamar da ku abun kwatance a cikin al'umma. Idan son samu ne, kai Abbati ka amshi kuɗin sai ka fara yin wani abu wanda za ku dinga juyawa." Haka ta dinga musu nasiha suna jinta. Abbati ya sanar da Abida da yarensu akan ta ɗauko mata 5,000 a cikin kuɗin. Ai kuwa ta je ta ɗauko mata ta bata, amma ta ƙi karɓa. Ta ce sun fi ta buƙata domin ita tana da kuɗinta, sai da ƙyar ta amsa. Abida ta raka ta har sashen Baba Tani suka gaisa, a nan ma sai da suka yi hirar abin da Abida ɗin ta yi. Ganin mutane na ta shiga ana gaida Tani ne ya sa Abida suɗaɗewa ta fito. Ba ta samu Abbati a gurin ba, sai kawai ta nufi gurin yin katin zaɓen. Karo ta ci da Yusra da Saddiƙa cikin shigar dogayen riguna na alfarma iri ɗaya, sun riƙe hannu suna dariya abunsu. Sun fita daban daga cikin 'yan gidan, sai da gabanta ya faɗi lokacin da ta gansu, domin ita ba ta ganin su da wannan kayan. Saddiƙa ta ja tsaki, Yusra ta sakar mata hannu tana nufar Abida ɗin tana dariya. "Kar ki taɓa ni," ta faɗa tana ja da baya. Yusra ta sake matsowa ta ce, "Ba zan taɓa ki ba 'yan mata, amma dai ina so za mu yi magana da ke a sirri ke ɗaya. Ko dai ki zo mu yi yanzu ko ki zo gidanmu, amma fa kar ki faɗa wa wannan gaɓon yaron. Muddin kika zo za ki samu duk abin da kike so. Daga kan kaya irin na alfarma da abinci mai gina jiki, har ma ya fito miki da wannan ƙirjin naki, kuma za ki samu kuɗi ko nawa kike so." Ta ƙarasa tana dariya tana kallon ƙirjin nata. Saddiƙa ta ɗora da, "Wannan ko me za ta ci ba za su fito ba. Ai irin ta haka suke ƙare rayuwa kamar maza. Ke ce ma kike ɓata lokaci a kanta. Amma wannan wallahi ko kyauta za a bani zan ce ba na so. To na kalli me?" Ta faɗa tana kwashewa da dariya. Jin bata ce komai ba ne, Saddiƙa ta ƙara da, "Kalli yara ƙanana suna abun arziki, amma ita kamar ta zagi maƙerin budurci, wai ko shi gaɓon yaron baya lalube ki ne?" Yusra ta ce, "Love, me hakan ne please?" Saddiƙa ta sake yin dariya tana kallon yadda Abida ɗin take kallon su, kuma sun kasa fahimtar halin da take ciki. Na ɓacin rai ne ko akasinsa, dama haka take akwai ɓadda kama. Ga shariya muddin ba ta son magana. Yusra ta kai hannu za ta dafa ta, sai ta sake ja baya. Ta kalle ta da kyau. Ita dai har ga Allah tana son yarinyar irin son da za ta iya mata komai domin tana burge ta. Ga ta doguwa fara, san ba ta ganin rashin wancan abin matsala ne a gare ta. Ina ma za ta yarda da ita. "Abida, abin da kuka gani ranar ba komai ba ne, kuma ina fatan baki faɗa wa kowa ba."
Tana rufe baki Abida ta yi gaba bata ce musu komai ba. Duk yadda irin wannan abin bai damunta, amma yau ya tsaya mata sosai. Amma haka ta kawar ta shiga duba Abbati a gurin. Sai dai bata daɗe a gurin ba, ta ji an fara hayaniya, wai an sace jakar ɗaya daga cikin ma'aikatan, kuma kuɗaɗe ne masu yawa a ciki. Jin hakan yasa ta bar gurin ta nufi gurin da suke haɗuwa, ta samu baya gurin, sai ta nufi ɗaki, nan ma baya gurin. Take kuma ta fara tsoro, sai ta koma gurin, nan ma baya nan. Zuwa lokacin gurin kuma ya sake rikicewa da hayaniya domin kuɗaɗe ne da yawa. Ɗakin ta sake komawa ta same shi a bakin ƙofar da alama ita yake nema. Hannunta ya jawo zuwa ɗakin ba tare da ya yi mata magana ba. Ɓangaren Sadau. A hankali ya fito daga cikin motar yana kallon dandazon al'ummar da ke ta kiran sunansa suna ɗaga hotunansa. Murmushi yayi yana ɗaga musu hannu. Gefe guda kuma ga masu tsaronsa sun masa saiko. Duk da cewar ba kamfen ya fito ba, amma ga al'umma ta ko'ina kamar ana ruwansu. Yana tafiya yana ɗaga hannu har ya ƙaraso ƙofar gidan iyayen nasa a ƙafa, kasancewar babu gurin da mota za ta wuce domin an sanar da zuwansa unguwar. Wallahi Allah sai Sadau, ko uban mutum baya so, sai ka yi ko an so ko ba a so, dole ne ka yi mulkin garin Yalwa a wannan karan, wallahi ba wani shege. Haka dai matasan ke ta faɗa, wanda hakan ke ƙara masa ƙwarin gwiwa sosai. Wannan shine karo na uku da ya fito neman takarar, ya faɗi sau biyu, kuma gashi yanzu ma ya fito. Yana shiga cikin gidan 'yan uwansa da kowa yake dakon zuwansa suka taso. A nan kan masu kula da shi a baya suka tsaya. Gidan ya cika da hotunansa, wasu a kafe, wasu a tsaye. Zaune yake a gaban mahaifiyarsa Hajiya Halima. Bayan sun gama gaisawa, ta dube shi ta ce, Sadau, ina so yanzu ba sai an jima ba, ka biya ka mayar da mai ɗakinka, ba na son jin komai. Ya ɗago da sauri ya sauke idonsa a kan nata, amma ya kasa magana. Ta ce, eh, haka na ce. Bai ce komai ba, sai ma ajiyar zuciya da ya yi. Ya ce, Tom, insha Allahu. Ta ce, Allah ya yi maka albarka, ya baka nasara a wannan karan. Allah ya dubi zuciyarka ta alkhairi, ya baka shugabancin al'ummarsa. Idan kuwa babu alkhairi a zuciyarka, Allah ya hana ka, ya ba wa wanda zai fi zama alkhairi a cikin al'umma. Ya amsa da amin yana jinjina hali irin na mahaifiyar tasa. A kullum ina sake tunasar da kai akan mulkar al'umma. Muddin ka san babu alkhairi, Sadau ka haƙura domin shi ne alkhairi. Ya yi shiru yana ta tunanin yadda zai sake dawo da matar tasa yanzu. Bayan ta gama masa nasiha ne ya tashi ya fito zuwa babban falon gidan nasu, ya tarar da ƙannensa maza biyu, Sani da Sadiq, sai matan yayansa. Su biyar mahaifiyarsu ta haifa, duk maza, shi ne na tsakiya. Yana da yayye biyu, ƙanne biyu. Gaba ɗaya family ɗin suna amsa sunan mahaifinsu wato Inuwa. Duk da ransa a ɓace yake, amma haka ya tsaya ya yi musu alkhairi sannan ya fita. Ko waje ma haka ya yi musu alkhairi. Yana cikin mota a hanya, ya ɗauki wayarsa ya cire blocking ɗin da ya yi wa uwar gidan nasa, sannan ya danna mata kira. Har ta katse bata ɗaga ba, ya yi tsaki ya sake kira. Sai da ta kusa tsinkewa ta ɗaga. Daidai lokacin yake sanarwa da direban nasa unguwar da za su je. Shi kansa sai da ya juyo ya kalle shi. Ki shirya, ina kan hanya yanzu. Yana faɗa ya kashe kiran yana jin gabansa na faɗuwa. Sun daɗe suna tafiya kafin aka iso gidan sirikan nasa. Har cikin ƙaton gidan aka shiga da mota saboda baya son tsayawa a waje. Bai fito ba, ya sake kiranta ya ce ta fito gashi a cikin gidan. Nan ma yana faɗa ya kashe. Sai dai har sama da minti 10 babu ita babu alamarta. Haka har minti 20 babu ita. Sosai zuciyarsa ta zo baki. Amma idan ya tuna da mahaifiyarsa sai ya busar da iska. Yana cikin haka sai gata ta fito, tana tafiya kamar ba za ta yi ba. Fuskar nan a haɗe ta ci kwalliya makura. Tun kafin ta ƙaraso suka buɗe mata ƙofar baya. Ko kallon su bata yi ba ta shiga ta zauna. Ƙamshin jikinta ya yi masa shaida da isowarta. Babu wanda ya yi magana har suka ɗauki hanya. Duk inda suka wuce sai an ɗaga musu hannu. Kasancewar al'umma sun shaida motar tasa har suka iso gidan nasu. Tun ma kafin su buɗe masa motar, Sadau ya buɗe da kansa ya nufi cikin gidan ransa a ɓace. A falo ya tsaya yana jiranta har ta ƙaraso. Tana zuwa kuwa ya tare ta da faɗin, har yau dai ki sani, kin sake cin darajar mahaifiyata ne, kuma har abada a haka nake kallon ki, muddin baki gyara hali ba. Ya faɗa yana nuna ta da hannu kamar zai tsokane mata ido. Ai kuwa kamar wacce take jira. Ta ce, har kullum ba za mu taɓa haɗa hanya da irin wannan ra'ayin naka ba. Idan kai baka san ciwon kanka ba, to ni na san nawa.
Ko Allah da ya halicce mu ya bambanta mu, ya ware mai hankali da mara hankali, kuma ya ware mai lafiya da mara lafiya, sannan ya ware baƙi da fari. Haka zalika ya ware talaka da mai kuɗi, wanda a cikin ikonsa ya ƙaddara cewar mu a layin masu kuɗin muke. Ko so kake mu canja daga hakan? Ta ƙarasa da ƙarfi har tana sakin jakar hannunta. Sadau ya zuba mata ido yana mamakinta, har cikin ransa yake jin ya tsani halinta, ta fice masa a rai gaba ɗaya. Tabbas darajar Hajiya take ci, ba don haka ba, ko me zai faru sai ya rabu da ita. Ya ce wannan tunaninki ne irin na marasa imani, amma a gurin Allah ba haka ba ne, tabbas shi ya yi mai kuɗi da talaka, amma bai ce mai kuɗi ya dinga wulaƙanta wanda bai da shi ba. Kuma, wa na wulaƙanta? Na ce wa na wulaƙanta, kawai don na nuna cewar akwai tazara a tsakaninmu da su shine wulaƙanci? Ta katse shi da sauri. Sadau ya haura sama ba tare da ya sake cewa komai ba, domin ya san ba za ta taɓa ganewa ba. Duk da ya san akwai nasa laifin tun farko, amma tabbas zai iya cewa saboda halin Zinaru Allah ya hana shi mulkin garin Yalwa. Domin kamar yadda Hajiya take faɗa ne, idan ba alkhairi ba ne, kar Allah ya bashi mulkin al'umma. Tabbas Zinaru ita ce ba alkhairi ba a rayuwarsa, kuma zai samu mafita. A ranar Hajiya Zinaru ta haɗa mitin ɗin gaggawa na manyan mata 'yan jam'iyyarsu domin ta ƙara jaddada musu ƙudurinta na wannan tafiyar. Tabbas wannan lokacin ta shirya tsaf, kuma mai zai faru sai dai ya faru. Shi bai san duk wannan abun saboda shi take yi ba. Bayan sun tashi daga mitin ɗin ne kuma ta ɗauki waya ta kira malaminta, ta faɗa masa cewar Sadau ya dawo da ita. Yanzu menene abu na gaba? Malamin ya yi dariya, ya faɗa mata cewar ai Sadau ba zai iya yin ko kwana ɗaya ba tare da ke ba, muddin mahaifiyarsa na raye. Mulkin garin Yalwa kuwa Hajiya Zinaru kamar kun yi kun gama ne, kuma ke ce za ki zama shugabar al'umma. Zinaru ta yi dariya ta ce, to malam, yanzu mai ya rage? Ya ce sai dai goben idan kin zo, amma idan son samu ne muna buƙatar jinin baƙin kare da jinin jariri sabuwar haihuwa wanda bai kai wata ɗaya ba, mace ko namiji. Ta ce iya wannan sun isa malam? Eh, sun isa, a yi wannan aikin kafin a dawo ɗayan. Ta ce to an gama malam, muna kan hanya gobe. Tana sauke wayar ta nemo wata nambar ta danna kira. Ana ɗagawa ta ɗanyi ƙasa da murya duk da ta san babu mai jinta. Kafin ta ce shaho, muna buƙatar baƙin kare da jinjiri sabuwar aihuwa a yau, ka tabbatar ya samu kafin safiya. Zan faɗa maka gurin da za mu haɗu. Za ka ga saƙo yanzu. Tana faɗa ta kashe wayar bayan ta ji tabbacin za a samu ɗin. Fitowa ta tana kiran mai aikinta da ƙarfinta. Ɓangaren Anti Hinde kuwa a firgici ta tashi daga mafarkin da ta yi, da sauri ta taɓa ƙasanta, sai kuwa ta ji laima, alamun dai abin da ya faru a mafarkin da gaske ne. Ta kai kallonta ga Gali da yake ta barcinsa, sai ta tashi ta shiga toilet ɗin ɗakin. Ta kai minti 10 kafin ta fito, tana tunanin abin da ya faru a cikin mafarkin nata tsakaninta da Saif. Sosai ganinsa ya dawo mata da tsohuwar soyayyarsa. Ashe ganinsa da take yi a waya ma wani alkhairi ne? Sosai take shiga cikin kunci da damuwa tun lokacin da Gali ya ƙwace mata waya ya karya layin nata. Babu wanda za ta yi wannan maganar da shi, gashi kullum cikin damuwa take. Washe gari da wuri ta shiga ta haɗa masa abun kari, har addu'a take ya fita daga gidan ta samu damar yin kuka. Da yake ba sabon abinci za ta yi ba, ɗumame ne, ya sa ta ɗaura sai ta tsaya a kicin ɗin, domin ba ta ma son fita su haɗu da shi, kamar ta yi wani laifin. Tana tsaye a gurin, ta faɗa tunanin lokacin da suke tare da Suleiman. Ba ta san lokacin da ya shigo ba har ya kashe gas ɗin, sai da ta ji saukar mari kafin ta dawo cikin hayyacinta. Baki da hankali ne? Hinde abun naki har ya kai haka? Wato saboda na sakar miki fuska ko? Gidan kike son ƙonawa ko me? Ya tambaye ta yana ƙara mata marin. Ta durƙushe a gurin tana kuka, tana girgiza masa kai ta kasa magana. Gashi hancinta ya cika da ƙaurin kicin ɗin, wanda sai yanzu ma ta ankare da aika-aikan da ta soyi. Hakan da ta yi ya ƙara ɓata masa rai, zuciyarsa har a zarzala take. Ya ɗago ta ya wanka mata mari, ya ce baki za ki buɗe ki magana don uwarki, mahaukaciya kawai. Uban me kike tunani da har za ki ƙona min gida? Cikin kuka ta ce kai haƙuri ban sani ba ne. Ya kamo hannunta yana janta har falo. Abbati dai ya ja hannun Abida cikin ɗaki ba tare da ya ce komai ba. Zuciyarta kuwa ta fara bugawa da ƙarfi. Shin da gaske shi ne ya sace jakar kuɗin nan da ake ta hayaniya a kai? Idan kuwa haka ne, ta yaya za su ɓoye irin wannan babban laifin? A can kuma Yusra Ta fara nuna wata irin sha'awa mai rikitarwa ga Abida, yayin da kalamansu suka fara tsaya mata a rai fiye da yadda take zato. Anti Hinde kuma rayuwarta ta sake rikicewa. Soyayyar Saif na dawo mata, Gali na ƙara nuna mata azaba. Har mafarkinta ma ya fara rikicewa. A gefe guda kuma, Zinaru ta shiga wata tafiya mai hatsari bayan neman jinin jariri da baƙin kare domin cimma burinta. To shin wani bala'i ne ke shirin faɗowa rayuwar waɗannan mutane? Kuma mai Abbati yake ɓoyewa daga idon kowa? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Ku danna subscribe domin mu haɗe da ku a ci gaban labarin tare. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.